Kirana ga dukkan ɗan ƙasar Nijar da wani mai ruwa da tsaki da wani wanda ya sani da wanda ma bai sani ba. Wannan abin da kuke gani Turawa da ECOWAS da sauran ƙasashen duniya suna mana cin zarafi ne da rena mana hankali da nuna mana mu ba kowa ba ne a duniya, ko kuma mu ba mu kai ba inda za mu iya yunƙuri da ƙarfinmu. To muna ƙara kira ga 'yan ƙasar Nijar da dukkan wani matashi mai ƙarfi, mai jini a jika, wanda ya kamata a ce kayi gwagwarmaya a kan ƙasarka ba a kan wani banza ba. Babbar gwagwarmayar da ya kamata yanzu mu a kan ƙasarmu shine mu fito mu nuna ma duniya cewa za mu ƙalubalanci Faransa ko da ƙarfinmu, ko da rayuwarmu, ko da iliminmu, ko da tunaninmu za mu ƙalubalance ta. Ba Faransa kaɗai ba, har da abokananta wanda suke cin banza a cikin ƙasar Nijar, irin su Alman, irin su America, irin su Italy da ita kanta Faransa. Yau mu muna kira ga 'yan ƙasa da mu tashi mu mai da hankalinmu, mu sa tunaninmu, mu sa ƙwallonmu. Sojoji suna mulki, mu ankarar da sojoji cewa mu ma muna da haƙƙi akan wannan abubuwan da yake wakana, mu ba da ƙarfinmu da gudunmuwanmu da tunaninmu ganin cewa mun ceci ƙasarmu ga wannan azzalumai. Sannan kuma Turawa cikin ƙasarmu, ɓarayi irin na wacce gwamnatin da ta shuɗe bai zuwa shekara 10 da ta huce baya, ya kamata a lalubo dukkan wa'innan mutanen da suka yi gubernaman a wancan lokacin, a tuhume su, a bincike su, ina dukiyar ƙasa take, ina dukiyar al'umma. In sun tara ta, a ƙwace ta, a rabawa al'umma hakkinsu.